Tatsuniyar tagwayen aljanu, gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. A cikin ƙauyen Kangana akwai wasu aljanu guda biyu masu kamanni iri ɗaya. Wa'innan aljanu kamanninsu guda ɗaya ne, haka irinsu guda ɗaya ne. Sun addaba wa wannan gari, mutanen da ke cikin wannan gari har tsoron fitowa suke daga gidajensu domin fitinannun aljanu masu kama iri ɗaya. Haka mutane da yawa suka zauna a cikin gidajensu domin in dai har suka fito ba su san abin da zai faru da su ba. Wani yakan iya rasa rayuwarsa, wani kuma yakan iya nakasa. Wa'innan tagwayen aljanu sun yi yaɗo a ko'ina. Da asalin garin zaune yake da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Mutanen cikin wannan gari suna matuƙar jin daɗi yadda suke rayuwa a cikin wannan ƙauye nasu. Asalin wannan ƙauye akwai wata tsohuwar aljana wacce take zaune a cikin wannan ƙauye. Ta yi shekaru ɗaru-ɗaru ana tare da ita a cikin wannan ƙauye. Don haka ba ta cutar da kowa, kuma takan iya yin rayuwa a cikin mutane. Mutane da yawa suna jin daɗin mu'amala da ita, domin duk lokacin da za ta yi mu'amala da mutane, takan iya rikiɗa ta dawo siffar wanda take so ta zama, ta dawo siffar wato ɗan adam, ta yi mu'amala da kai cikin farin ciki da kwanciyar hankali da lumana. Akwai ta da magana cikin tattausan murya, ba ta cutar da kowa, don haka kuma ba ta so a cutar da kowa. Bayan wani lokaci, shekaru sun shuɗe, tsohuwar aljana wacce ake kira da Kangana, aka taɓa mata ɗaya daga cikin iyalinta, wato ‘ya'yanta. Saboda haƙurin da wannan aljana take da shi, haka aka dinga taɓa mata ‘ya'yanta ɗaya bayan ɗaya, ana ci musu zarafi. Don haka suna da damar da za su iya ɗaukar mataki. Wato tsohuwa Kangana haka za ta hana ‘ya'yanta da su ɗauki mataki akan abin da ake musu. Kwanaki ya shuɗa, shekaru ya ja. Tsohuwa aljana Kangana ta gaji da irin abubuwan da ake yi wa ‘ya'yanta, ba ta iya jurewa. Haka ta rikiɗa ta dawo baƙar muguwa, ta lalata komai a cikin wannan gari. Mutane da yawa, ta birkita kowa da kowa. Haka mutane suka dinga zama a cikin gidajensu ba sa fitowa sanadiyar tsohuwa aljana Kangana. Haka mai gari ya haɗa gangamin taro, mutane da yawa aka yi shela domin halartar wannan gagarumin taro da mai gari ya haɗa. Amma dukkanin mutanen cikin wannan ƙauye babu wanda ya iya fitowa ya halarci wannan kira na taro da mai gari ya yi. Hatta da shi kansa mai gari ya kasa fitowa wato farfajiyar waje. A cikin gidansa ya haɗa wannan gagarumin taro, babu wanda ya iya fitowa balle ma ya iso wato gidan mai gari. Aljana Kangana ta tara ko'ina, ta kankane ko'ina, babu wanda ya isa ya iya motsi ba tare da taso ba. Haka mai gari ya gaji da jira, bai ga ko mutum ɗaya a cikin mutanen ƙauyensa ba. Daga shi sai iyalansa da suke zaune a cikin gida. Akwai wani tsohon abokin mai gari wanda ake kira da Malam Lawan. Malam Lawan tsohon abokin mai gari ne, kuma sannan tsohon matsatsibi. Ya san tsatsiba sosai domin gada ya yi shi ma a wajen mahaifinsa. Sun rabu da mai gari shekaru da yawa da suka shuɗe. Take a nan mai gari ya tuna da wannan tsohon aboki nashi, ya kirawo shi ya gaya masa dukkanin abin da yake faruwa tattare a cikin wannan ƙauye nasu. Malam Lawan ya wa mai gari alƙawarin cewar zai zo cikin wannan ƙauye nasu Kuma komai zai dawo daidai. Washe gari da safe, katsam sai ga Malam Lawan ya iso cikin wannan ƙauye. Suka zauna tsakanin Malam Lawan da mai gari, suka tattauna, sannan Malam Lawan ya gaya masa cewar abin da ya kamata a yi. Take a nan Malam Lawan ya fara shiri akan abin da ya kamata ya yi na korar tsohuwar aljana Kangana daga cikin wannan gari. Aka dinga fafatawa tsakanin Malam Lawan da tsohuwar aljana Kangana. Suka dinga fafatawa, suka dinga fafatawa. Malam Lawan mutum ne wanda yake da shiri sosai, domin ya shirya kansa kuma an shirya shi tun yana ƙarami. Tsohuwa aljana haka suka dinga bugawa, haka ta gaji ta ƙyale Malam Lawan. Malam Lawan ya ci nasara akan tsohuwa aljana Kangana, har ya fatattake ta, ya kore ta daga cikin wannan gari, kuma ta yi alkawarin ba za ta ƙara dawowa cikin wannan gari ba. Shekaru suka shuɗe, cikin wannan ƙauye ya dawo cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Suka dawo suna rayuwarsu fiye da yadda suke yi a baya. Sanadiyar matsatsibi Malam Lawan. Mai gari nan ya ƙara riƙunƙume Malam Lawan a matsayin babban aminin shi kuma abokin shi. Dukkanin jama'ar da ke cikin wannan ƙauye suka dinga martaba Malam Lawan. Bayan wasu shekaru masu yawa, ƙauyen na cike da zaman lafiya, sai ga 'ya'yan wato wannan aljana, 'yan tagwaye guda biyu masu kamanni iri ɗaya, sun shigo domin birkita wannan gari, domin su lalata komai kamar yadda aka wulaƙanta mahaifiyarsu, aka ci zarafin mahaifiyarsu wato tsohuwa aljana. Suka ƙudiri niyyar cewar su ma sai sun ci zarafin kowa, sai sun wulaƙanta kowa, kuma kowa sai ya dawo a ƙasansu. Kaga kenan ba a rabu da bukar ba an haifi Habu. Aljana ta tafi, aljanu sun dawo. To masu kallo na da saurare, duka-duka a nan na kawo muku ƙarshen wannan tatsuniya tawa ta aljana Kangana da 'ya'yanta masu kamanni iri ɗaya. To masu kallo na da saurare, idan wannan tatsuniya tawa ta yi muku daɗi, ku ci gaba da yi min sharing, ku ci gaba da danna mun subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Ku danna liking a ƙasan bidiyon nan nawa. Ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo na da saurare. Kuna tare da ni Aminu Namu. Na gode.